To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. To kamar da yadda kuka sani, ni ce ta kusa one and only real good girl, eh mana, amanar Hadiza Gabon. To kwana 2 za ku ji ni shiru. Eh, akwai waɗanda suka gayyace ni sakamakon bidiyon da ne last ina yi wa matar G Fresh nasiha. To mutane da dama da yawa sun ji daɗin nasiha da ne mata, shi yasa suka invite dina. Akwai wanda na je na kishiyoyin su nasiha, akwai wanda na je na iyayen kishiyoyin su nasiha, akwai wanda su karar kansu na je na musu nasiha da mazajen su, akwai wanda suka haɗu su su uku da kishiyarta da amarya da mijin duka suka haɗa din ne musu nasiha. To kun ga babu abin da za mu ce ma Allah sai dai mu gode masa, shi yasa kuka ji ni shiru kwana 2. To amma na dawo, eh, na dawo. Uwan muridai, eh, uwan muridai. Sai ya Sadiya Haruna. Gaskiya ina jinjina miki, da jinjina miki kuma da sake jinjina miki. Eh, da Allah a bar Allah da Allah a yi haƙuri a bar mu haka. Eh, a bar mu haka mu huta. Wannan irin chapter da kika sa mutane, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sayyada Sadiya Haruna ita da G-Fresh kaddaran juna ne. Ko ku yadda ko ka ku yadda, whether you people like it or not, da Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh wallahi azim kaddaran juna ne. Ba su kuma da yanda za su. Ku bari ku bar mutane ba, in mutum ya haɗa jininka da mutum, wallahi tallahi nasu ne kawai ya fito fili. Ba zan koyi muku ba, ni karan kaina akwai wanda exactly mun yi haka, mun ci wasu abada kuma mun dawo mun dinki. Ita rayuwa ka bar wanda aka ce maka jinin su ya haɗu, haɗuwar jini ne, ba wai wani abu ba. Amma kun fito ku ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. To Ubangiji Allah ya sa mu gane gaskiya. Sannan magana na biyu zan yi shi akan Maryam Nicki Minaj. Eh, mutane da yawa sun mun magana suka ce, "Good girl, baki ma yarinyar nan nasiha ba, ina jin shi yasa ta kauce hanya." To abin da zan gaya miki, Maryam Nicki Minaj, yanzu dai Allah ya rufa miki asiri, kin samu minista zai yi da ke. Ta ma tafi offline na social media, ta tafi offline. Maryam Nicki Minaj Allah ya fito mata da minista, wani minista ya fito ya ce yana son ta, ta ma tafi offline. To ni dai nasihar da zan miki, ki ji, ki ji, ki gani, ki gani. Ita fa rayuwar da kike gani, kar ki ga an ce miki wai gidan Garba ana gori. Wallahi duk namiji yana gori, nasa ne kawai ya fito, nasa ne ya fito. In ga miki maganar gaskiya kenan. Ki je ki zauna ki kwantar da hankalinki, ki rufe idan ki. Mutane fa sun iya mugunta fa. Wata tana nan wallahi ba ta karin safa ba da na rana, tana ganin ki kin cikakin mile, wallahi bakin ciki take ji, haushi take ji. Kuma waɗanda suke tare da ke su za su iya su miki ingiza mai kanti. Kin ga yadda kika samu ministan na, ki rufa wa kanki asiri, kada ma ki kawo shi social media, kar ki kawo mijinki social media. In za ki dan posta posta ki, dan posta posta ki, amma kar ki sake ki kawo mijinki social media. Maryam Nicki Minaj, ni dai shawarar da zan baki kenan, saboda mutane sun ce, "Ha, good girl, ni san kai ai baki ma Maryam Nicki Minaj faɗa ba, wata kila da bata kaza, bata kaza, bata kaza." Nace to shikenan, bari a karo na biyu zan zo in yi mata nasiha. Ki bi mijinki sau da kafa. Kin dai ga yanda rayuwa ta kasance a karo na biyu. Kar ki bari a karo kai na farko, kar ki bari a karo na biyu wallahi a sake miki ingiza mai kantin. Kina dai gani wannan matar Garban nan ta biyu, na rantse da Allah ina jin Garba ko naman jikinta yake yanka, wannan zai wuya ta fita. Wannan dai da kuke gani, na rantse da girma Allah idan ta haka yake, zai yi wuya ta fita. Yar banza ko ce yar banza, zai yi wuya. Wannan Maryam Mimi take ko wane ne, wallahi zai yi wuya ta fita. Duk ku take tana kallon ku, na rantse da girma Allah. A'a, yo ita da ta san gidan Garba akwai itatuwa, gai akwai su inabi, su wanda tarkace ne, ga jallabiyoyi, ba laifi dai zaki shiga jallabiya ki fita jallabiya. To Maryam Nicki Minaj, ki riƙe mijinki, ki riƙe mijinki hannu biyu. Na gaya miki, na fita hakkinki. Eh, kar ki bari a sake miki ingiza mai kantin. Wallahi tallahi wani ma bakin ciki yake da ke. Na dai gaya miki gaskiyar magana kenan, kuma muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya baku a gidan mazajen ku. In kuma kuka ce ba za ku zauna ba, wallahi na waje sun yi yawa. Na rantse da Allah ba zan ɓoye muku ba, na waje sun yi yawa. To wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, kar a manta da azkar din safe da na rana, yana da muhimmanci. Na barku lafiya.